أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun buɗin arziki a cikin gaggawa. Idan ya zamanto cewa kana son ka samu buɗin arziki a cikin harkokinka ne, ko sana'a kake yi, ko mai kake yi ma na harkoki, kana so Allah ya buɗe maka arzikinka a cikin ƙanƙanin lokaci, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirri mai albarka. Wannan sirrin ba shi da wani wahala, in Allah ya so yadda, sai dai zafi da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan khatimin da kuke kallon na, wannan khatimin shine ake rubuta akan allon ƙarfe. Saka samu allon ƙarfe, sai ka buga wannan khatimin a kai kamar yadda yake sak a tsakiya wajen rijiya ɗin nan, ka sa almalu katsiran. Ina fata an gane. Idan ka rubuta, sannan sai ka samu fara takarda guda biyu, fara takarda guda biyu, sai ka kara buga wannan khatimin da ake kallon nan, a buga shi a kan kowane fari takarda. Shi ma a tsakiyar wajen rijiyar tsakiyar sai a rubuta almalu kathiran. Idan aka gama wannan rubutun, wannan farar takarda guda biyu inda aka buga wannan hatimi a kai, sai a ɗauko kowannensu sai a nade shi da wannan zarka guda uku, fari da ja da baki, fari da ja da baki. Wannan zare guda uku shi za a haɗe, sannan sai a naɗa wannan layan, a nada na farko, a nada na biyu. Idan aka gama naɗe shi, sannan sai ka samu turaren kamfani, wato ɗan garan basa, sai ka shafe wannan layar, ka shafe wannan layan guda biyu. Wannan hatimi wanda aka buga akan allon ƙarfe, shi ma sai a shafe shi da wannan turaren, shikenan aiki ya haɗu. Sannan wannan laya guda ɗaya daga cikin wannan layoyin zaka ringa sa shi a aljihunka. Wannan laya na biyu sai ka rataya shi a ƙofar ɗakinka ko ƙofar gidanka. Wannan khatimin idan zaka fita da safe ana so ka kare shi a cikin rana, kuma idan in dai akwai wutan gawayin da zaka iya kare shi a kai, ko ita wutar wannan, akwai wani fitila irin na da, irin fitilan gargajiya na da ɗin nan wanda ake kunnawa mai kwai a tsakiya, zaka iya ɗora shi a kai, saboda ana so wannan hatimi ya dinga ɗau zafi a koda yaushe. Kuma in ba haka ba sai ka kare shi a rana. Idan ka kare shi a rana shikenan. Amma bayan kowace sallah sai ka dinga yin wuridin wannan haya: ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani. Ana yin kafa 70 kacal kowane bayan sallah. Shikenan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, zaka samu buɗe arziki, buɗin arziki a cikin kankanin lokaci da yardan Allah. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.